Lokaci. Abdul Sa'ad ke magana, ci gaba da tutorial da bayanai akan abin da ya danganci forex trading a wato wannan YouTube channel tamu. In ba manta ba, mun yi bayani recently akan yadda mutane wato za su trading na wato gold, inda muka drawing chart patterns akan yanayin yadda wato mutane za su yi amfani da su taking advantage na wato wannan kasuwa, wanda muka zana trend line ɗinmu, sannan muka zana wato bearish short da muka rubuta, da muka zana wato shi wannan abin kenan. A cikin ikon Allah, abin nan ya sauka ƙasa kusan 200 pips plus, wanda na ga is a very reasonable amount da ya kamata ka sani. Ba kuma ta mun sa stop loss ɗin ba nan, up to now bai je hitting stop loss ba, but abin da yake faruwa shine ya zawo a 1911, wato a jiya gold ya yi dropping, but irin su BTC da sauran su sun yi dropping. So now wannan drop din nasu lalle ba ƙaramin drop ba ne, wanda ya sa zan yi muku bayani in faɗa muku abin da ya kamata a ce kun lura da shi, kun fahimta kuma kun gane shi. So alal hakika mun samu drop na wato BTC, wanda ya yi dropping, kuma wato dropping ɗin nan nashi ya janyo dalilin da ya sa wato dola ce ta ɗanyi ƙarfi a jiya. Shi ya janyo dalilin da ya sa su Bitcoin, gold suka ɗanyi dropping. So but cikin dare, cikin wajen yamma around 6, dollar ta yi recovery. So taking advantage na wannan chart line ɗin nan, wanda a yau ya ɗan zo ya yi sama 1941, sai ya ƙara dropping, wanda kuma yanzu yana ƙoƙari ya sama. Already na riga na ba da signal a cikin wato VIP student ina, inda nake koyar da su yadda za su rinka gabatar da wato trading ɗinsu. Cikin ikon Allah, a student ɗin suna so su fahimci abubuwan, inda in ma baka taɓa yin forex trading ba, muddin ka zo kai joining ɗinmu, za ka yi learning ɗin wannan forex market ɗin. So abin da muke sani shine shi ilimi na forex trading ba wai ilimi ba ne wanda za ka zo koye shi a gurguje ka same shi gwamnati. A mun yi shi daki-daki a class namu. Wato akwai yanayin da in ka zo kai joining ɗinmu, bayan ka yi joining ɗinmu, za mu saka WhatsApp group ɗinmu. In muka saka WhatsApp group ɗinmu, za ka ringa bibiyar inda muke yin analysis, za ka ringa bibiyar inda muke bibiyan wannan trading ɗin. To wannan abun yakan sa jama'a su ji daɗi, kuma ya sa jama'a su ƙara fahimtar me muke so mu koyar a wato wannan kasuwa baki ɗaya. So alhamdulillahi, masha Allah, a part of trading yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane ya kamata mu rinka accepting loss. Idan loss ya zo, you take another trade which is zai iya zuwa ya baka profit. Sannan kuma abu na gaba shine, a duk lokacin da za ka yi trading na forex, ya zama da cewa ka san risk management ɗinka, which is very important. Idan kana da risk appetite, ya zama da cewa ka san meye stop loss ɗinka, ka san meye take profit ɗinka. Kuma let's say ka zo da $100, your trade ba za ka samu kai losing more than $40 ba, ko kuma a ce ba za ka, sorry, $4 ba, kana da $100, ko kuma mu ce maximum $10. So there is certain things da za ka ringa amfani da su, which is risk management. Akwai calculation na risk, yanayin da za ka duba. Sannan kuma yana da matuƙar amfani a duk lokacin da mutum zai yi amfani da wato waɗannan abubuwa, a duk lokacin da mutum zai yi amfani da wato trading, ya san me yake da ƙoƙarin ya loss ɗin shi, sannan kuma me ya target ɗin shi a gaba. A cikin signal da nake bayarwa, ko kuma in ce entry na wani market, ba na ba da stop loss ɗin da zai wuce minus 40 pips zuwa 50 pips, minimum wani lokacin 30 pips ne. But gani yanayin trading ɗin gold, trading ne wanda idan ka shige shi yanzu, da wuya ka ga ya kai ka zuwa kwana kana ci gaba da bibiyan wato gold. So abu ne wanda ba lalle ba ne ɗauke ka yi kwana ɗaya ko kwana 2 kana a shi. Ta kasuwa ta gold kasuwa ce wacce yawancin traders suna kanta, saboda volatility ɗinta is very high, yana da high sosai da sosai. So shi yasa za ku ga cewa duk wani trader yana ƙoƙarin cewa a cikin wato wannan gold ɗin, babu abin da ya fi ba wa muhimmanci shine ya ga cewa a koda yaushe yana bin trading ɗin gold, kuma yana kula da ina ne market ɗin take ƙoƙarin ta Kai shi zuwa wato wannan entry nashi na wato kasuwa. So it's very very important idan ya zama da cewa ka zama cikakken trader, ya zama da cewa ka san entry and exit point ɗinka a kasuwar forex market gabaki ɗaya. So shi zai baka dama ka ƙara fahimtar to wai yaya kake wannan trading ɗin, kuma shi zai baka dama ka fahimci ka dinga calculating ɗin profit ɗin da kake samu, daily ne ko monthly, weekly ne, daily ne ko kuma monthly ne. So in zama na cewa kana da risk management ɗinka mai kyau, so sa lot size mai yawa a forex ba zai zama ma abu na wato wahala ba, kuma ba zai zama ma abu na wato cewa kana losing ɗin kuɗaɗe ga baki ɗaya ba a cikin forex market. So a duk lokacin da ya zama na cewa kana da trading ɗinka, kana da risk management ɗinka mai kyau, kuma ya zama da cewa kana sticking to one mentor wanda yake ƙoƙarin ya koyar da kai forex trading, ya zama da cewa mutum ɗaya ne, baka zuwa wajen wannan ko kuma akwai yawancin jama'a waɗanda sukan bibiye masu signal, su dinga cewa they will follow someone signal, sannan wannan ya bada sell, wannan ya bada buy, wanda na fuku bayani dai a bidiyoyi na a baya wanda na faɗi muku hakan. Lalle lokacin da nake koyon forex market na yi ƙoƙarin yi waɗannan abubuwan, but babu abin da na samu a wannan sai faɗuwa, wanda kuma bana so ya zama da cewa mun ƙara aiwata irin wannan mistake ɗin da ya zama da cewa an riga an yi shi a baya. So waɗannan abubuwa ne waɗanda ba zan taɓa iya mantawa da su ba a ɓangaren da na fara yin forex market. Waɗannan abubuwa ne waɗanda alhamdulillahi ba na so mistake ya zo ya zama da cewa ya zama mana abin da ko da yaushe za mu rinka aiwatar da shi. So mistake a lokacin da mutum ya yi shi, idan ya ga gyara, so ya bi wannan gyaran, insha Allah zai benefiting da wannan gyaran, kuma zai fahimci ina ne wato wannan ina zai fara understanding yadda zai rinka making profit in the market. Akwai abubuwan strategy nake bi a lokacin da zan yi trading. Shine yawanci most of the time na kan bi trading based on the trend. Idan ya zama na trading yana a trend din shi, na ga cewa is downtrend ne, nakan yi focusing akan selling, amma nakan ɗauki wato movement ɗin da za ta zama mun wato ƙwarai a market, movement ɗin da za ta zama mun wacce na san cewa insha Allah wannan movement ɗin idan ne following ɗinta, within short period of time zan samu profit ɗin da nake so, sannan then I will move away from the market. This is what I'm doing. Sometimes kuma akwai wani trading appetite da yake faruwa, shine most of the time idan ko da muna bin trading ɗinmu, muna bin wasu abubuwan, za ku ga cewa wani lokacin ma trading zai iya zo mana, ya zo mana kamar mai lost ɗin dukkanin trade ɗinmu. So waɗannan ma abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce mu fahimce su, kuma ya zama da cewa mu yi ƙoƙari kada ya zama mana ya bi jikinmu muna yin losing a market. Idan ya zama da cewa yau ka zo ka shiga trading sai against you, make sure that ka sa stop loss. Idan ka sa stop loss nan, kada ka closing din shi, let it hit your stop loss. Sometimes gab da stop loss ɗinka market za ta iya canzawa ta koma wannan entry ɗin nan naka, kuma ta je ta baka kuɗaɗe waɗanda yake za ka yi alfahari da su a cikin wato kasuwancin ka na wato wannan. So waɗannan abubuwa ne waɗanda ba zan taɓa iya mantawa da su ba. Wato nakan yi ƙoƙari in ga cewa a koda yaushe bana yin trading wato based on yadda mutane suke ganin cewa bari su trading su ma ɗin. So waɗannan abubuwa ne waɗanda ni alhamdulillahi ba na so ne making mistake to them, ba na so in yi making mistake a wajensu. A koda yaushe nakan yi ƙoƙari ya zama da cewa na fahimci ina ne direction ɗin market before in zo in shiga wannan market ɗin. A koda yaushe nakan yi ƙoƙarin ga cewa ina kasuwar ma take so ta yi da ni, kuma menene abin da ya fi dacewa ne wa wannan kasuwar. Idan closing ne, I know na san da zan yi closing din market. Idan kuma profit ne, I know how to take the profit. So a koda yaushe nakan yi ƙoƙarin ga cewa na san ina ne points ɗin da zan yi trading da shi, wanda nake ƙoƙarin na ga cewa duk wanda yake so ya koyi forex na koyar da shi wannan abin a sauƙaƙe. So alhamdulillah, insha Allah duk waɗanda suke tattare da mu kuma suke da ƙoƙarin su koya, insha Allah once suka following ɗinmu, suka nuna mana ga irin abubuwan da suke so su koya market, in ma kai advance ne, muna da basics. In baka taɓa iya forex ba, idan kai join ɗin mu a basic, you will learn a lot from forex market. Za ka yi learning sosai da sosai akan forex market, har sai za ka zama cewa ka iya siye da saidawa, ka iya taking order, ka iya closing order, ka iya technical analysis, ka san wasu abubuwa dangane da fundamental analysis. Kai ma ya zama da cewa you can do your own research, ka iya gabatar da trading ɗinka a sauƙaƙe da yadda Allah. To dama wannan bidiyo na yi shi ne domin ku. So ga waɗanda suke sabbin shigowa, kada ku manta ko da shi ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa Saboda dukkan waɗansu information za ku rinka samun su right away da zarar mun ɗora. Da wannan nake cewa sai anjima. On trading, happy trading, bye bye.